To, barka da kasancewa a cikin shirin takaitattun labarin wasanni daga nan Martaba FM tare da ni Muhammad Fatihu Go for Go. Za mu fara shirin daga ƙwallon kwando kafin mu koma ƙwallon ƙafa. Ɗan wasan ƙwallon kwando na tawagar D Tigers na Najeriya Jordan Nwora ya ayyana cewa fafata wasa a tawagar ƙasar ya taimaka matuƙa a ci gaban aikinsa. Nwora, wadda ya kasance da Milwaukee a matsayi na 45 da aka zaɓa daga Louisville, ya ji daɗin ra'ayin yin gasar ƙwallon kwando wadda ya ɗauka a matsayin mafi shahara a duniya. A ɓangaren ƙwallon ƙafa kuwa, tawagar Super Eagles ta koma matsayi na 35 a cikin jerin ƙasashen duniya wadda hukumar ƙwallon ƙafar duniya FIFA ta fitar na shekarar 2020. Super Eagles, wadda ta lashe kofin nahiyar Afirka sau uku, ta yi nasarar haɗa maki 1,474 yayin da ta kasance ta biyar a nahiyar Afirka a bayan ƙasar Senegal, Tunisia, Algeria da kuma ƙasar Morocco. Tsohon kyaftin ɗin tawagar Super Eagles John Obi Mikel ana ganin ba zai samu zarafin fafata wasan da ƙungiyarsa ta Stoke City za ta kara da ƙungiyar Derby County ba a ranar Asabar cikin gasar Sky Bet Champions League, Sky Bet wato Championship, sakamakon raunin da yake fama da shi. Dan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafar Barcelona Antoine Griezmann ya tabbatar da raɗe-raɗin da ake na yanke hulɗarsa da kamfanin Huawei. Griezmann, ɗan asalin ƙasar Faransa, ya yanke hulɗa da Huawei sakamakon musgunawa musulmin yankin Uighur da ke ƙasar China tare da tauye haƙƙin bil'adama. Rahotanni sun ce kyaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafar Real Madrid Sergio Ramos na yunƙurin barin ƙungiyar idan kwantiraginsa ya ƙare bayan shafe shekara 15 na take leda a ƙungiyar ta Bernabeu. Mai neman takarar shugabancin ƙungiyar ƙwallon ƙafar Barcelona Jordi Ferrer ya yi iƙirarin cewa ɗan wasan baka wato Lionel Messi na son ci gaba da zama a ƙungiyar, yayin da ya ƙara da cewa ɗan wasan na Argentina zai rattaba sabuwar yarjejeniya a Camp Nou. A wani labarin kuwa, ɗan wasan gaban PSG Kylian Mbappe ya karya tarihin Lionel Messi yayin da ɗan wasan na tawagar Faransa ya zama mafi ƙarancin shekaru da ya zura ƙwallaye 20 cikin gasar zakarun nahiyar Turai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafar Arsenal na fatan ɗauko Eric Garcia mai shekara 28 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafar Manchester City. A wani labarin kuwa, tsohon ɗan wasan Manchester United Brown na son ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta United ta ɗauko ɗan wasan gaban Tottenham wato Son. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafar Bayern Munich Karl-Heinz Rummenigge ya ce ƙungiyar bata da wani aniya wajen ganin ta ɗauko Erling Braut Haaland daga ƙungiyar ƙwallon ƙafar Borussia Dortmund. Ƙungiyar ƙwallon ƙafar PSG na ƙoƙarin ranto Dele Alli mai shekara 24 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafar Tottenham, kuma ana ganin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Spurs za ta sallama ɗan wasan. Idan muka koma gefen damben boxing kuwa, shahararren ɗan damben nan wato Anthony Joshua ya bayyana kaɗuwarsa sakamakon cewa ba zai kasance da mai kula da shi ba a wata karan batta da zai yi tsakaninsa da Kubrat Pulev a gobe Asabar. A ɓangaren tennis kuwa, Sofia Kenin ta zama Ba'amurkiya ta takwas da ta lashe kyautar gwarzon WTA bayan da ta lashe kyautar budurwa ta Grand Slam na marasa aure a gasar Australian Open. Shi ma Rafael Nadal ya karɓi kyautar Grand Cross ta Order dos de Mayo daga kwamitin Madrid. Duka-duka abin da ya samu kenan a takaitaccen labaran wasannin daga nan Martaba FM.